Nan ana shirye-shirye na gabatar da sallar jana'iza ta Alhaji Sani Gwate, wadda ake gudanar da wannan sallar jana'iza a fadar Mai Martaba Sarkin Kano, Alhaji Aminu Ado Bayero da ke Kano, wanda muna kawo muku wannan yadda jana'izar take kasancewa kai tsaye daga nan sashen Hausa na BBC. So kamar yadda kuke gani, gashi nan an kawo fito da gawar tasa, wadda kuma ana ta ƙoƙari ne da kici-kici na ganin an sami mutane su ba da haɗin kai da gyara domin ganin cewa an sami yadda za a. Wannan dai da kuke gani mai wannan rubutun Larabci ko Wadda ita ce gawar tasa, wadda kuma ƙoƙarin gyarawa.
Fito waje. Wannan shashashen. Eh mana, Bari sarki ya wuce.
To daga nan ga Mai Martaba Sarkin Kano ya zo gurin jana'izar, wanda kuma akwai gwamnoni da jihar Nasarawa da kuma na jihar Gombe, wato Maiduguri, wanda suka samu zuwa wannan jana'iza. Sannan shi kansa Alhaji Aliko Dangote, wanda yake dan uwa ga wannan shi, wanda dukkaninsu sun samu zuwa. Sannan akwai tsohon shugaban Majalisar Dattawan Najeriya, Bukola Saraki, da kuma sanatoci da dama, kama da Sanata Abdullahi Adamu da kuma su Sanata Barau Jibrin da tsohon gwamnan jihar Adamawa, Sanata Jibrilla Bindow, wanda dukkaninsu sun zo suna wannan waje, da tsohon gwamnan jihar wato Nasarawa shi ma Alhaji Umar Tanko Almakura, wanda shi ma na daga cikin waɗanda suka zo. To yanzu gashi nan ana kira da a shiga sahu domin a gabatar da wannan sallah ta jana'iza. To ana dai ci gaba da gyaggyarawa ne na ganin cewa an sami yadda za a yi wannan sallah.
Allah dalan ku dan matsa. Ko me to me za ku yi? Dalan ku dan matsa. Dan matsa da Allah, ku dan matsa za mu ja da eh. Kamo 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 mana.
Sun kawo ta nan kuma.
Gafara, gafara.
Mu takwas ne. To gashi nan yanzu ana ta ƙoƙari ci gaba na gyara yadda za a gudanar da wannan jana'iza. Kamar yadda kuke gani, wannan wato gawa ce waɗanda to yanzu an tada sallah.
Wannan su matsa, wannan Ku dan matsa da Allah.
Ku dan matsa. Ofisa.
Yau dan ka dan tare mana.
So muke ai ka tare mu gaba ɗaya ne.
Yalla bai. Ka dan tare mu gaba ɗaya.
Yau fita za ka yi.
Assalamu alaikum.
To a yanzu an gabatar da sallar jana'iza ta Alhaji Sani Gwate da Hajiya Sabuwa, wadda ita ma uwa ce ga Mai Martaba Sarki. To yanzu kuma za a ɗauki wannan gawa domin kai ta can wato makabartar da ake binne iyalai ko zuri'ar gidan Malam Alhaji Alhassan Ɗantata da ke unguwar Koki.
Wato girke jami'an tsaro a da hanyar da za ta sadar da kai zuwa ga wannan waje, sannan kuma da taƙaitin guri da su ne wato inda za a binne shi, wanda kuma kamar yadda wasu daga cikin makusantan iyalinsa suka shaida min tun da safiya da na je wannan guri, sun ce ya nemi da wato binne shi kusa da mahaifinsa da Allah ya rasuwa, wanda kuma kamar da a tuni aka haka kabarinsa tun ajiya a cikin wannan hubbare na iyalai na 'yan uwan ko iyalai na Alhaji Alhassan Ɗantata, wanda kuma shaki ɗan uwansa shine wansa kusan shine. To sai dai sun bayyana cewa ba lallai su shi Alhaji Aliko Dangote ba zai iya cewa komai ba har sai bayan an kammala wannan ainihin taro ko an gama wannan jana'iza tukuna, sannan zai iya cewa wani abu. To yanzu za ana ta kici-kici ne, za a tafi a Koki domin a je a gabatar da
Alhaji Aliko ne kake cewa wai?
Na?
Lafiya ka zo lafiya ya hakurin mu.
To bari ga can.
Ba ku da shi mana. Yana ina wai gudun me yake can? Tana baya.
Your Excellency, sashen Hausa ne. To kusan kowa yana ƙoƙari ne na ya samu ya je a inda za a yi wannan jana'iza, wanda zai yi wuya mu sami waɗanda za su ce wani abu kan yadda batu, wanda kuma yanzu kowa yana ƙoƙari ya tafi wajen za a tafi Koki a je can a gabatar da jana'iza.